Anani ce, ga tanan ga ku. Akwai wasu abokai guda biyu, Naziru da Maniru. Waɗannan abokai guda biyu a hanyarsu ta zuwa ƙauyen ƙetare sai suka ɓata a cikin daji. Suka yi ta yawo a cikin dajin nan amma ina suka rasa hanyar komawa gida kuma suka rasa hanyar zuwa ƙauyen da za su je. Naziru ya ce wa Maniru, "Anya abokina, za mu taɓa kaiwa gida kuwa?" Maniru ya ce, "Kar ka damu Naziru, ni dai yanzu mu samu abincin da za mu ci, kuma mu samu gurin da za mu ɗan kishingiɗa. Ba za mu rasa hanyar komawa gida ba." Naziru ya ce, "To, Maniru, mu kishingiɗa a cikin wannan dajin, idan namun daji suka zo da daddare suka cinye mu fa?" Maniru ya ce, "Kar ka damu, in haka ne ba za mu kwanta a ƙasa ba, mu hau saman wata bishiya mu kwanta, in ya so washe gari sai mu ci gaba da tafiya muna neman hanyar komawa gida." Haka kuwa aka yi. Abokan nan guda biyu suka samu wata ƙatuwar bishiya, suka je suka samu reshenta suka kwanta a kai. Ga tsoro, ga gajiya, ga yunwa. Haka dai suka kwanta a kan wannan bishiyar, jikinsu na ɗarɗar har washe gari. Da gari kuwa ya waye waɗannan abokai biyu suna kan wannan bishiya, sai suka hango wani ƙatoton gida mai kyau a cikin dajin. Naziru ya ce wa abokinsa, "Maniru, ka ga wannan ƙaton gida sai ka ce aljanu ne suka gina?" Maniru ya ce, "Ka ga, mu je mu ba wa idonmu abinci, dole mu shiga cikin gidan nan mu gane wa idanunmu abin da ke ciki." Haka ku suka yi. Abokan nan guda biyu kuwa suka sauko daga kan wannan bishiya sannan suka kama hanya suka nufi wannan gida. Da suka ƙarasa ƙofar gidan, suka tsaya suka ƙwanƙwasa, kawai sai suka ga ƙofa ta buɗe da kanta. Ai kuwa ba su yi wata wata ba suka kusa kai suka shiga cikin wannan gida. Suna shiga wannan gidan kuwa suka ci karo da wata kyakkyawar budurwa mai suna Asma'u. Asma'u ta ce musu, "Barkanku da zuwa 'yan samari, daga ina kuke kuma ina kuka nufa?" Maniru ya kaɗa baki ya ce, "'Yan mata, ke kaɗai a cikin wannan tafkeken gida haka? To, mu dai matafiya ne muka ɓata a cikin daji. Muka rasa gaba, muka rasa baya, shi ne muka yanke shawarar mu kwanta a kan wata bishiya. To daga kan bishiyan nan ne dai muka hango wannan kyakkyawan gidan naki, shi ne muka ce mu zo, ko za ki nuna mana hanyar komawa gida." Asma'u ta ce, "Oh, to haka ne? To bismillah, ku shigo ku zauna, ga abinci, ga ruwa, ku ci ku ƙoshi, sannan in muku kwatancen gida." Ai kuwa mutanen naku da Maniru da Naziru suka tasamma abincin nan, kai ka ce rabonsu da abinci sun kai shekara 100. Suka cinye tas, sai dai gama cinyewansu ke da wuya. Kawai sai suka ɓace ɓat, sai wani ɗaki a cikin gidan, wanda ba su kaɗai ba, ga samari nan birjik a cikin ɗakin akan gadaje daban-daban, su ma suna bacci, baccin da baya taɓa ƙarewa. Wato duk wanda ya shiga wannan gida, in dai aka yi masa tayin abinci ya ci, to fa zai fara bacci, baccin da ba a san ranar farkawarsa ba. Ana nan, ana nan, wata rana sai wani ɗan sarki mai suna Najib ya shiga wannan daji shawagi, ai kuwa shi ma ya ɓata. Domin tsoron kada namun daji su zo su cinye shi, shi ma sai ya yanke shawarar hawa kan wannan bishiya ya kwanta in ya so washe gari sai ya ci gaba da yawon neman komawa gida. Ya hau kan wannan bishiya ya zauna yana ta tunani-tunani, daga baya bacci ya ɗauke shi, ya kwayi baccinsa har gari ya waye. Kamar dai waɗannan abokai guda biyu Maniru da Naziru, shi ma Yarima Najib gari na wayewa ya hango wannan ƙatoton gida mai kyau a cikin daji. Ya ce a ransa, "Kai, wane ne ya shigo daji ya gina wannan katafaren gida haka har ma ya fi gidan mahaifina kyau? Kai, bari in je in ba wa idona abinci." Yarima Najib ya sauko daga kan wannan bishiya ya nufi hanyar wannan gida. Da ya ƙarasa shi ma ya ƙwanƙwasa ƙofar wannan gida, sai kuwa ƙofa ta buɗe da kanta. Ya shiga ciki ya yi sallama. Sai kuwa wannan kyakkyawar budurwa mai suna Asma'u ta amsa sallamarsa sannan ta yi masa maraba. Cike da mamaki, Yarima Najib ya ce, "To, ‘yan mata, wace ce ke, kuma me kike yi a cikin wannan ƙungurmin daji haka? Ke kaɗai ce a nan? Ina iyayenki? Me ya kawo ki gurin nan?" Ya ci gaba da yi mata tambayoyi. Ta ce, "Ɗan samari, kada ka damu da wannan, kai matafiyi ne, kuma daga ganin alama ɓata kai.
Na san yanzu ba abin da kake buri illa ka ganka a gida kuma ka ci abinci mai kyau. Me zai hana in zubo maka abinci ka ci? Yarima Najib ya ce, a'a, ba ta abinci nake ba, na damu ne da ke. Ina son na san dalilin da ya sa ke kaɗai kika kasance a cikin wannan ƙungurmin daji haka. Ko dai kina cikin wata matsala, zan iya taimaka miki? Ki gaya min ko menene, a shirye nake da in taimaka miki. Ko ke ma ɓata kika yi, ki gaya min, in ya so sai mu ta neman hanyar gida tare. Ita dai Asma'u ta ce, me yasa ba za ka bari in zuba maka abinci ba? Ba ka jin yunwa ne? Baka gaji ba ne? Ka ɗan zauna mana ka ci abinci ka huta. Yarima Najib ya ce, ba zan huta ba har sai kin gaya min mecece matsalarki. Menene dalilin da yasa ke kaɗai kika zo kika zauna a cikin wannan ƙungurmin daji haka? Yana gama faɗin haka, kawai sai gurin ya rikida. Ita kanta Gimbiya Asma'u kayan jikinta suka canza, ta sake kyau, ta zamo kyakkyawar budurwa, ga fararen kaya a jikinta, kai ka ce amarya. Sai Asma'u ta ce, mazajen da suka shigo gidan nan sun fi 100. A duk lokacin da kwa suka shigo, abu biyu zuwa uku suke nema: abinci, ruwa, gurin kwana kafin su ci gaba da tafiya. Babu wanda ya damu da ni, babu wanda ya taɓa yin tambaya a kaina, babu wanda ya nemi ya san dalilin da ya sa ni kaɗai nake zaune a cikin wannan daji. Amma kai ka fita daban. Kai ka nuna damuwarka a kaina. Sabida haka, asirin da aka yi min na tsawon shekara 25, yau dai komai ya zo ƙarshe, asirin ya karye. Yarima Najib ya ce, asiri? Ta ce, kafin na ce maka komai, ina da aikin da zan yi. Nan da nan kuwa ta je ta shiga wannan ɗakin da samari da yawa suke kwance a ciki, ta tattashe su, kowa ya kama gabansa. Abin da ke faruwa ya bawa Yarima Najib mamaki, ca yake, me yake faruwa ne? Ta ce, kada ka damu, gobe zan yi maka bayanin komai. Gobe da safe zan zo nan ƙarfe 10 daidai, ka tabbatar kafin lokacin yayi, ka yi wanka ka shirya tsaf. Sannan ta juya ta cewa da mai aikinta, ka tabbatar ka kula da shi, ka ba shi dukkanin abin da yake buƙata kafin na dawo gobe. Mai aikin ya ce, to ranki ya daɗe. Yarima Najib da ya raba dare yayi yana ta mamaki, yana ta kai kawo a cikin wannan ɗaki da aka ce ya shiga ya kwanta. Yana cewa a ransa, wace ce wannan? Me ya kata cikin dajin nan? Kuma menene wannan abin da ke faruwa? To, gobe ƙarfe 10 in shirya? Me yake faruwa ne? Yana cikin wannan maganar zuci, kawai sai ga mai aikin nan ya shigo. Ya miƙa wa Najib wani baƙin bargo, ya ce, ranka ya daɗe, ga bargo nan ka lulluɓa ka kwanta da shi, domin akwai sanyi a cikin wannan daji. Najib ya karɓa ya yi godiya. Abin da Najib bai sani ba shine wannan mai aiki ya saka wani magani a cikin wannan bargon wanda idan ya lulluɓa da shi to zai yi bacci mai nauyin gaske. Washe gari ƙarfe 10 daidai sai ga Asma'u ta shigo gidan, ta ce wa da mai aikinta, ina Yarima Najib? Mai aiki ya ce, ranki ya daɗe. Ai Yarima Najib yana son bacci, nayi nayi in tashe shi, amma ya ƙi tashi, shine na haƙura na ƙyale shi. Asma'u ta ce, kai, ya ƙi tashi? Me yasa kuwa? Kai amma ban ji daɗi ba, ka gaya masa cewa gobe ƙarfe 10 lallai lallai ya tabbatar ya shirya, idan ba haka ba kuwa ba zan sake ganin shi ba a rayuwata. Mai aiki ya ce, to ranki ya daɗe. Yarima Najib bai ji daɗi ba, ransa ya ɓaci a lokacin da mai aiki ya gaya masa cewa ai Asma'u ta zo har ta koma, kuma ta ce washe gari lallai lallai ya tabbatar ya shirya ƙarfe 10 domin za ta zo ta same shi. Sabida haka ya ƙudurce a ransa cewa yau ko gyangyaɗi ba zai yi ba, balle har ya yi bacci. Idansa biyu har gari ya waye za ta zo ta same shi. Sai dai wannan mai aikin akwai abin da ya shirya, sabida sai da ya sake barbaɗa wannan magani akan bargon da ya miƙa wa Yarima Najib. Ai kuwa ya sake karɓa, Yarima Najib ya lulluɓa da shi, bacci ya ɗauke shi, bai farka ba har washe gari. Ga Asma'u nan akan keken doki, ta nufo wannan gida. Tana shigowa ta ce da mai aikinta, kadda a ce yanzu ma bai farka ba, ina yake ne? Mai aiki ya ce, ranki ya daɗe, yau ma dai ya sake aikata abin da ya aikata jiya, nayi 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 na tashe shi, amma fa ya ƙi miƙewa, saboda haka na ƙyale shi. Ayya, Asma'u bata ji daɗin wannan labari ba. Cikin ɓacin rai da baƙin ciki ta ce, shi kenan, ba zan sake ganin sa ba har abada.
Sai ta miƙa wa mai aikin wani takobi mai ƙyalli, ta ce, "Ka ba shi wannan takobin idan ya farka daga bacci." Mai aiki ya ce, "An gama, ranki shi daɗe." Da Yarima Najib ya farka daga bacci, mai aiki ya gaya masa cewa Asma'u fa ta zo, amma har ta koma, sai dai ta ba da wannan takobin ta ce a bashi. Ai kuwa ya yi baƙin ciki kamar zai mutu. Ya ce, "Yanzu na san ba zan sake ganin ta ba." Amma bai yanke ƙauna ba. Sai ya fito cikin daji ya samu wani doki ya hau. Ya yi ta yawo a cikin dajin nan yana fatan cewa zai sake ganin wannan kyakkyawar budurwa, wato Asma'u. Sai da ya kwashe kusan wata ɗaya yana yawo a cikin wannan dajin, amma ina, ko mai kama da ita bai gani ba, balle ita Asma'un kanta. Yana cikin tafiya dai wata rana kawai sai dokinsa ya yi tuntuɓe. Sai ya sauko ya duba abin da ya sa dokin ya yi tuntuɓe. Sai ya ga cewa ƙafan dokin nasa ne ya shiga cikin wani igiya. Ai kuwa sai ya zaro wannan takobin da aka ce Gimbiya Asma'u ta bayar a bashi, da zummar ya yanke wannan igiya da ya sarƙaƙe ƙafan dokinsa. A nan ne fa ya ga an yi rubutu a jikin wannan takobin. Da ya karanta kuwa sai ya ga an rubuta Gimbiyan Agushi. Ya ce, "Agushi? Agushi? Kenan a nan zan samu Asma'u. Ai kuwa sai in ɗau harama in tafi ina neman garin Agushi." Ai kuwa Yarima Najib ya ta yawo a cikin wannan dajin, ya je nan, ya ɓulla nan, ya shiga nan, yana ta neman hanyar da zai je ya kai shi garin Agushi. Yana cikin tafiya a daji kawai sai ya zo bakin wata bukka. Sai kuwa ya zo ya ƙwanƙwasa bukkan nan, sai ya ji an ce masa, "Idan kana son abinci, ka ƙwanƙwasa ƙofar nan sau uku. Idan gurin kwana kake so, ka ƙwanƙwasa ƙofar nan sau biyu. Idan ilimi kake so, to ka ƙwanƙwasa sau ɗaya." Kawai sai Yarima Najib ya ƙwanƙwasa sau ɗaya, wato kenan yana neman ilimi ko kuma in ce neman sani. Sai muryan ya ce, "To shigo in baka ilimin da kake nema." Yarima Najib ya kusa kai ya shiga cikin wannan bukka, sai ya ga wani tsoho a zaune. Ya gaida wannan tsoho. Tsoho ya ce, "Ilimi kake so ko yaro? To yanzu ka zo ka zauna, ka ci abinci, ka sha ruwa, ka kwanta. Gobe da sassafe zan buɗe littafina na komai da komai, in baka amsan duka tambayoyin da za ka yi min." Najib ya yi godiya ya kwanta, amma ina, baccin ma bai zo ba. Allah Allah yake gari ya waye domin ya tambayi wannan tsoho cewa ina ne garin Agushi, kuma ya za a yi ya ƙarasa garin Agushi daga wannan daji. Washe gari kuwa da sassafe Yarima Najib ya je ya tashi wannan tsoho. Ya ce, "Baba, na zo da tambayoyina, a zo a buɗe littafin komai da komai a bani amsar tambayata." Tsoho ya ce, "Me kake so ka sani, yaro?" Najib ya ce, "Baba, ina so ne a gaya min hanyar da zan bi in isa garin Agushi." Tsoho kuwa ya fito da littafinsa na komai da komai, ya yi ta dubawa tun daga shafin farko har ƙarshe, amma ina, babu amsar tambayarsa a ciki. Babu kwatancen hanyar garin Agushi a cikin littafin komai da komai. Najib bai yanke ƙauna ba, ya ce, "Baba, ya kamata a ce littafin nan yana da amsar tambayata tunda ka ce littafi ne na komai da komai." Tsoho ya ce, "Kada ka yanke ƙauna yaro, a cikin littafin komai da komai har da amsoshin tambayar ma da ba a san amsoshinsu ba." To fa. Kawai sai ya ci gaba da buɗe shafuffukan. Nan kawai sai ya ga an rubuta tsuntsaye. Ya ce, "Yawwa, tsuntsaye, dole tsuntsaye su san wannan garin na Agushi." Nan ne fa wannan tsoho ya tashi ya fita daga cikin bukkansa, ya ɗaga kai sama ya dinga kirawo dukkanin tsuntsayen da ke sama. Ai kuwa kan ka ce me sai ga tsuntsaye sun cika gurin nan fal. Sai fa tsoho ya fara tambayar su ɗaya bayan ɗaya. "Ko a cikinku akwai wanda ya san garin Agushi?" Dukkanin tsuntsayen nan ba a samu wanda ya san garin Agushi ba. Har Yarima Najib ya fidda rai, sai ga wata tsuntsuwa nan ta zo tana haki. Tsuntsuwa tana zuwa ta gaida tsoho, ta ce, "Baba, na ji an ce kana kiran mu." Baba tsoho ya ce, "I, na kirawo ku, amma me yasa kika zo a makare?" Tsuntsuwa ta ce, "Ai min afuwa, garinmu ne wato garin Agushi, ko ina ana kiɗi ana rawa, da wuya in kai kira ma a jika. ‘Yar sarkin garinmu ne wato Gimbiya Asma'u, gobe ake ɗaura aurenta da ɗan sarkin bokayen garin Agushi." Najib ya ce, "Me?" Tsuntsuwa ta ci gaba da bada labari tana cewa, "I, biki ake rangadawa a garinmu gobe." Tsuntsuwa ta ce shekaru 25 da suka shuɗe, sarkin bokaye ne ya yi wa Gimbiya Asma'u wani asiri, inda ya je ya kulle ta a cikin wani daji ita kaɗai har tsawon shekaru 25.
Dalili kuwa shine sarkin bokayen garinmu ne ya dage cewa dole sai Gimbiya Asma'u ta auri ɗansa. Ita kuma ta ce sam ba za ta auri ɗansa ba, domin ba ta son shi. Shi ne sarkin bokaye ya ce, so, ke kin san menene so? Shi ne ta ba shi ansa ta ce, eh, ita kuwa ta san menene so, kuma ba za ta auri kowa ba sai wanda yake son ta kuma yake ji da ita, wanda yake mata so na haƙiƙa. To fa shi ne shi kuma ya alƙawarin cewa zai saka ta a cikin ƙungurmin daji har sai an samu wanda ya zo ya nuna mata so na haƙiƙa, ya nuna mata kulawa kafin asirin ya karye. Wanda kuwa yake nuna mata so na haƙiƙa shine wanda zai shigo wannan gida da aka saka ta, a bashi abinci ya ƙi ci, a bashi ruwa ya ƙi sha, ya ce lallai lallai sai ya san damuwarta kuma ya san dalilin da ya sa take zaune ita kaɗai a cikin wannan gida. To fa ranar asirin zai karye. To fa, kuma ba za a haɗa ta da kowa ba, ko bayi ba za a bata ba, sai mai aiki ƙwaya ɗaya. Tsuntsuwa ta ci gaba da labari tana cewa, bayan ɗan sarkin bokaye ya ji duka waɗannan maganganun, sai ya koma ya ce wa mahaifinsa, to baba, idan kuma ta samu wannan mutumin fa wanda yake mata so na haƙiƙa, ya za a yi kenan, shi kenan ba za ta aure ni ba? Baban ya ce, kar ka damu ɗana, zan baka wani bargo kuma zan baka garin magani. A duk lokacin da aka samu wanda ya zo yana nuna mata wannan kulawa, to kai kuma ga wannan garin maganin ka barbaɗa a jikin wannan bargon, ka ba wa wannan mutumin ya lulluɓa da shi, to tabbas zai yi ta bacci kuma ba za su sake haɗuwa da shi ba. Daga ƙarshe dai dole ta aure ka. Tsuntsuwa ta ci gaba da bada labari tana cewa ba wai bata samu masoyi ba ne na haƙiƙa, ta samu amma yana ta bacci, saboda haka gobe goben nan za a ɗaura aurenta da ɗan sarkin bokayen garin Agushi. Najib ya ce da tsuntsuwa, tsuntsuwa don Allah ki taimaka ki kai ni gurinta, ni ne nan masoyin nata na asali wanda nake jiranta bacci ya ɗauke ni, ki taimaka. Tsuntsuwa ta ce ta ya za a yi na yadda da kai? Najib ya ciro wannan takobi ya nuna wa tsuntsuwa. Baba tsoho shi kuma ya ɗauko wani garin magani ya ba wa Yarima Najib, ya ce wannan maganin maganin faɗan gaskiya ne, duk wanda yake ƙarya kana barbaɗa masa wannan maganin to fa ba zai san sanda zai fara faɗin gaskiya ba. Najib ya yi godiya, sannan tsuntsuwa ta tashi sama fir, shi kuma Najib ya dinga binta da gudu a ƙasa a kan doki har suka isa garin Agushi, har cikin fadar mahaifin Gimbiya Asma'u. A nan ne ya je ya tadda sarkin bokaye suna ta gaddama da Gimbiya Asma'u. Ya dage lallai lallai sai ta auri ɗansa. Ita kuma Gimbiya Asma'u ta ce sam ba za ta auri ɗansa ba, tunda har masoyin nata na gaskiya wanda ya nuna kulawa a kanta ya bayyana a cikin wannan daji da ya je ya ajiye ta. Shi kuwa Yarima Najib yana shigowa wannan fada bai yi wata wata ba, ya ɗauki wannan magani da aka bashi ya barbaɗa a fuskar sarkin bokaye. Ai kuwa sarkin bokaye ya fara zuba, ba abin da ya fito daga bakinsa sai gaskiya. Da yadda ya je ya kulle 'yar mutane a cikin wannan daji, ya kuma tura ɗansa a matsayin mai aiki. Shi kuma ɗan ya barbaɗa garin magani a bargon da ya bawa Yarima Najib, wanda hakan ya sa ya yi ta bacci ya kasa farkawa a lokacin da Gimbiya Asma'u ta zo. 'Yan gari daman an cika a fada maƙil ana ta jiran ɗaurin aure. Kowa ya ji labarin nan ya buɗe baki, aka yi ta mamaki, aka yi ta alawadai da halin sarkin bokayen garin. To nan ne fa da sarkin Agushi ya ji wannan labari da mummunan aika-aikan da sarkin bokaye ya aikata, ya tura sarkin bokaye kurkuku. Sannan ya ɗaura wa Yarima Najib da Gimbiya Asma'u aure, suka ci gaba da zamansu a cikin jin daɗi har ƙarshen rayuwansu.
Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode.
Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.